Tashi muka ji yana karatun Sahihul Bukhari, ana sa mana a gidajen rediyo, musamman gidan rediyon tarayya na Kaduna. To bayan tafiyarsa 1992, a daidai wannan shekarar shi kuma Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba ya fara nashi karantarwar. Shi ma kuma ya ci gaba da karatun Sahihul Bukhari, aka gama, aka yi Sahihul Muslim, aka shigo sauran littafan sunan, wanda a sani na karatu na bainar jama'a a karantar da littafan sunan, wato Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah, zan iya cewa karatu haka na bainar jama'a, ban ce karatu na soro ba, na zaure na tsakanin ɗaliban ilimi, a karatu da za a fito a karantar da jama'a, ina jin shine ya fara karantar da waɗannan littafan. Kusan da kansa ne fara karanta Sunan Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi, Abi Dawud, sannan kuma har zuwa ƙarshen Ibnu Majah, ya shiga Muwadda ya gama, in suna cikin Sharhu Sunna na Bagawi, wanda ya darasi 100 cif a cikin wannan. Ya ce wa ɗalibai za su tafi hutu na Asabar da Lahadi. To muna fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa ya tafi hutu na har abada, ya samu hutu ba iya Asabar da Lahadi kawai ba, ya samu hutu na har abada. Ubangiji ya sa wannan dare nashi ya zama shine mafi alkhairin dararen da ya rayu a cikin. Allah ya sanya wannan dare shine mafi alkhairin dararensa. Allahumma ja'al hadhihi al-layla khayra layali, Allahumma ja'al hadhihi al-layla khayra layali. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa. Ubangiji ya karɓi ayyukansa da ya na ƙwarai, ya sa masa a cikin mizaninsa. Allah Subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ce makomarsa. Ubangiji ya haskaka masa makwancinsa. Allah ya yalwata masa kabarinsa. Allah ya sanya kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah ya sanya kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah ya haskaka kabarinsa. Ubangiji ya sanya Aljannatul Firdaus ce makomarsa. Ayyukan da yayi na tarbiyyar al'umma, na karantar da su, na koya musu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓa daga wajensa. Allah ya sa masa su a mizanin ayyukansa. Allah ya hada shi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam fil illiyin. Allah ya hada shi da shi fil illiyin. Allah ya hada shi da shi ma'an nabiyyin was siddiqin was shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Ubangiji ya yafe masa. Allah Subhanahu wataala ya sanya abin da ya bari na ayyukan alkhairi cikin zurriyarsa da almajiransa, a samu waɗanda za su ɗora akan wannan aiki nashi, su ci gaba da abin da yake yi, ya ci gaba da raya shi. Ubangiji ya karɓi ayyukansa gaba ɗaya. Akwai rashe-rashe da aka yi bayan tashi.